Darasin rayuwa.
Akwai matsala fa, wata masifa da ta shigo arewacin Najeriya. Na rasa wannan dalili da duk shekara sai an samu sabuwar masifar da ta shigo ta gaba da imanin samari da 'yan mata. Bana mantawa, Free Call na MTN a watan azumi aka fara fito da shi, wanda ya sanadin lalacewar mata da yawa da ba a san adadinsu ba. Kwatsam a wannan azumi sai ga masifar Abaya Challenge ta shigo. Abaya tun tale-tale aka san mata da sakata, amma wannan shekarar saboda masifar Abaya Challenge abin ya canza salo da ko'ina abaya abaya. Wannan masifar da ta tunkaro na neman barazana ga iyayen yara mata da masu kansu 'yan matan. Abaya dai rigar mata. Abaya is the new yayi in town. Mata mutane ne da Allah ya halicce su da son yayi. Kusan kowane lokaci zuwa lokaci zaka ga sun kawo wani yayi, suna gasa da junansu, suna ƙoƙari su burge ta kowace hanya. Abaya, ko in ce doguwar rigar mata, tana da kyau kuma suna kwalliya sosai da su, musamman dogayen mata waɗanda ba su da tumbi. Irin shigar tana burge maza sosai. In har Allah ya hore miki kuɗin siya kuma kina da sha'awar hakan, to za ki iya siya ko ki yi wa iyayenki ko yayye da ƙanne su siya miki. Ki sani ba dole saurayi ba ne ya siya miki abaya, domin idan muka lura da yawan samari kafin su siya miki abaya sai sun nemi taɓa miki mutuncinki akan abaya guda ɗaya tak, wanda mutuncinki ya fi abaya dubu. Alamu sun nuna wasu matan za su zubar da mutuncinsu domin kece ma ƙawayensu raini a bikin sallar Ramadan. An bani wani screenshot na wata budurwa da wani saurayin da akan cewa ya saya mata abaya guda biyu bayan sallah za ta amincewa ƙudurinsa. Wa iyazu billahi. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Wannan ɗaya kenan da ya fito a fili. Allah kaɗai ya san adadin waɗanda suka ƙulla irin wannan yarjejeniyar. Ki taƙaita da abin da Allah ya hore miki. Duk kwalliyar da zaki, wata ta yi fiye da shi. Hakanan duk rashin kwalliyarki kin fi wata. Ki yi abin da zaki iya, ki bar wa Allah sauran. Yanzu haka cinikin abaya ya ƙaru. Mafi yawan masu siya samari ne da manyan banza masu ɓata tarbiyyar 'ya'yan jama'a. Ina kira ga iyaye da su ƙara saka ido sosai akan 'ya'yansu. Malamai, a ci gaba da wa'azi da nasiha na jawo hankali matasa akan wannan masifar da ta tunkaro mu. Allah ya wargaza wannan masifar ta Abaya Challenge. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifar da ke addabar arewa ciki da wajen ƙasar nan. Allah ya shirye mu shiri mai ɗorewa. Daga Kasim Buba Lawan.